Alaikum, da fatan mun wuni lafiya. Kamar yadda na yi muku bayani a rubuce dangane da wannan PixelLab app. Shi application ne da yake da daɗin amfani wajen design, musamman ga mai koyo, saboda shi ne za ka fara daga farko, daga koya. Ba za ka zo ba ne ka riske kawai abubuwa ka fara editing, a'a, kai ne za ka yi naka, za ka iya making background da kanka, sannan da duk wani shape da kake so, da yanayin text da fonts. So idan kuka duba nan, in kuka shiga wannan na tsakiyan, za ku ga akwai features da yawa. Number one shine stickers, wato in kana so kai choosing sticker, gashi nan in za ka ɗora a design naka. Na biyu kuma import. Shi wannan import ɗin ana amfani da shi ne yayin da kake so ka ɗora wani abu a cikin rubutunka. Misali, idan kana so ka ɗora hoto, to ta shi wannan import za ka shiga. In za ka ɗora hoto, zai kai ka direct zuwa cikin wayanka. Tunda yanzu ba hakan muka zo yi ba, so no need. And also ta cikin import za ka iya, sorry, akwai kuma inda ake shiga, gashi nan, draw. Shi kuma wannan feature ɗin ana amfani da shi ne wajen zane. Misali, idan kana so ka zana wannan, yawanci sai waɗanda suka iya zane za su iya amfani da shi. Za ka iya using na wannan ka zana duk abin da kake so. Akwai kuma shape, add shape. Shi kuma shape, akwai shapes kaloli. Idan kana son ka ga sauran, za ka yi clicking wannan na tsakiya, zai nuna maka sauran shapes ɗin. Ga su nan, duk wanda kake so ka yi amfani da shi za ka ɗauko shi. Idan kana so ka canza colour ɗin ma, za ka iya shiga ka mai da shi colour ɗin da kake so. Ya danganta da yanayin design ɗin da kake son ka yi. Sannan idan kana so ka yi copy ɗin shape ɗin, ba sai ka sha wahalan ɗauko wani ba, ka shiga copy, ya zama biyu haka. And bayan shape, akwai wannan bezier tool da ake amfani da shi. Shi ma wajen zane ne ake amfani da shi. Idan especially a logo, in kana son ka zana wani abun da kake so. Wannan gaskiya sai waɗanda suka daɗe suna amfani da PixelLab sannan za su iya amfani da shi. Wannan arrow, idan kana so ka using da arrow, aka shiga arrow. Wannan kenan a taƙaice. Sannan a sama a hannun dama za ku ga wasu dot guda uku. Shi kuma ta nan ne za ka iya shiga ka yi choosing size na image ɗin. Misali, idan za ka yi logo ne, image size naka zai kasance kamar YouTube channel ɗin za ka iya choosing. Kun ga ya zama kamar haka. Za ma ka iya shiga image size ɗin ka sa size ɗin da kake so da kanka. Misali, idan za ka yi poster, ana son size mai girma, za ka iya sa like 4 4 by 6. Kun ga abin ya ƙara girma sosai. And also wannan abu na kusa da ƙarshe, wannan shi kuma ta nan ne ake, I mean, ta nan ne ake shiga background. Idan kana son background naka ya kasance color ne, to za ka zaɓi color. You can choose any background you want, color kenan. And in kuma kana son ka importing hoto ne daga gallery naka, za ka shiga from gallery ɗin nan, kai tsaye zai kai ka gallery naka ka ɗauko hoton da kake so ka sanya. Idan kuma ka shiga image nan, za ka ga templates ne wanda already suna wajen, su ma za ka iya amfani da su as your background. In kana so ka yi creating background da kanka, za ka shiga color, ka shiga gradient ɗin nan. Idan ka shiga gradient, sai ka danna plus sign. Plus sign, in ka shiga plus sign nan, ta nan za ka iya making background mai kyau yanda kake so, amma yana da buƙatar mutum ya tsaya iya. Misali, bari in jarraba yin wani background. Bari in samu ja. Purple. Bari in shiga plus.
Yanzu na yi creating background. Idan na so zan ƙara mashi features ya yi kyau sosai. So no need, ya danganta da yanayin flyer ko abin da za ka yi. Kowane background akwai, kowane kalan flyer akwai yanayin background ɗin da yake so. Wani baƙi, wani ja, wani gradient, wani sai an haɗa colors da yawa yake yin kyau. Sannan in mutum zai yi adding text, ga wannan alaman A ɗin ake shiga, a shiga text, sai ka shiga edit ɗin nan, sai ka rubuta abin da kake son ka rubuta. Misali, za ka iya canza font, za ka iya dai, ga features nan wanda very simple, ba sai na tsaya ina bayani ba. Ka iya shiga ka canza font, ka mai da shi font ɗin da kake so, ko wanne ne wanda dai zai dace da abin da kake so ka yi. Domin jarabawa, idan kun fahimci wannan, zan kuma turo muku wani bidiyo ɗin akan yadda za ku fara creating abubuwa da kanku. Na gode da kalla.